Usman Audu wani mai lalurar zabiya ne a birnin Maiduguri na Najeriya. Ya yi wa Muryar Amurka ƙarin bayani a game da ƙalubalen da suke fuskanta.
Da farko dai sunana Usman Audu, an haife ni a garin Maiduguri June 5, shekara ina da shekara 23 a yanzu haka insha Allah ina aikin leburanci ne. Kowa da yanayin fuskantar ƙalubale da yake a rayuwa, dole ne akwai haka. Eh, amma kuma in ya zo ya kai kawo aka riga aka saba kuma shi ke da rayuwa na tafiya Allah da normal Allah ba wani matsala. A matsala kan ba za a rasa ɗaya biyu ba, amma kuma rashin matsalar Allah ya shi ɗin ya fi yawa. Kafin a saba da mutane, yanayin launin fatan ku ba kala ɗaya ba, to akwai ƙalubale da haka ne na rayuwa, ɗaya biyu ba za a rasa ba. Kuma da zarar an riga an saba zama shekara ɗaya, shekara biyu, shi ke nan kowa an riga zama kawai an fahimci juna. Akwai lokacin da na taɓa apply na aiki, gaskiya ban samu ba. Shi kenan ba damuwa. Ni ban ƙara komawa ba kuma har yanzu dai alhamdulillah ina taɓa leburanci na dai gashi nan dai. Haka ma cikin rufin asirin Allah muke. Ba wani maganar ƙyama a nan gurin, muna zaune duka guri ɗaya ne, al'umma ɗaya kawai muna rayuwar mu. Gaskiya ni ina ga tun ina firamare na tashi ne kawai a cikin jama'a. Ba wani yana amma da yake akwai wanda bai saba da kai haka ba, to zai iya sakewa saboda ko amma ana zama sati ɗaya kai wata ɗaya wata biyu ma shi kenan ko amma tun ina yaro ma haka. Na tashi a cikin jama'a haka a cikin yara 'yan uwana haka muka yi rayuwar mu. Matakin karatun firamare shine ma za ka iya ana wannan naka, amma duka dai an tashi alhamdulillah duka ana guri ɗaya kuma har yanzu muna tare da su. Rana wannan ko da already wanda ba albino ba ma rana yana zama sai hankali, amma kuma da yake kaga mu da yake ba irin su ba, dole ranar zai yi mana ji mana ciwo sosai. Amma dai alhamdulillah duka biyu weather in dai ban shiga rana da yawa ba duka ɗaya ne. Sanyi ma wani lokaci ma gwanda ma zafi ma kan sanyi. Ko dai hula ne da muka saba sawa ko fika baka ko wani malafa an sa shi kenan ba wani wannan, duka dai mun riga mun saba. Tunda an haife mu ne a cikin garin ba wai zuwa muka yi ba. Ko dole yanayin temperature da ka tashi yanayin shi da shi zaka yi amfani zai shiga jikinka ka riga ka saba da shi gaba ɗaya. Akwai yayata ɗaya ta rasu, akwai ɗaya tana da yara ma yanzu kusan guda tara ma, amma kuma duka ba mai kama da ita dai duka baƙaƙe ne amma ita zabiya ne. Burina bai wuce abu ɗaya zuwa biyu ba. Ka samu rufin asiri a wurin Allah, ka rufa ma iyayenka da 'yan uwanka asiri gaba ɗaya. Ina da burin samun tallafin karatu gaskiya. Eh, ina da don akwai wani scholarship ma na taɓa cikawa ko da ban samu ba kawai na ƙara na yi wannan da shi. Ban ƙara dubawa ma yi. Abu ne da ake sakewa kawai sai mai rabo zai samu. In har Allah ya ban dama na samu rufin asiri na, dole zan koma karatun Allah ya yarda. In kuma ban samu ba yanda ake lallaɓa rayuwa da shi za a gama shi. Kowa dai da yanayin jikin shi da yanayin sabawan da yayi. Ko da baƙi ne ka ɗauke shi zuwa wani gari in ya saba rayuwa a can, in ka kawo shi nan gurin zai sha wahala. To yanayin da ka tashi da yanayin za ka ci gaba da amfani da shi. Akwai dai lokacin da a primary school haka muna north kafin ido na da lokacin baya ganin rubutun da yake gaban allo. To za a tashi za a ce ni in koma gaban blackboard. To abun yana gaskiya yana ɓata mun raina. Yara da yawa wasa tsokala da tsokana haka. Eh, a je a sa maka medicated glass haka da wata anti ta faɗa, to suna ta maimaita abun da lokacin bai mun daɗi ba amma kuma da abun da kawai gaba ɗaya koma wasa. Shi ne kaɗai abin da na fuskanta ƙalubale. Kawai iya medicated glass ne da ake tashi na daga gaban allo in je in zauna gaban allo ba kan benci na yi a ce ni in je gaba in zauna ni kaɗai ina rubutu. A wurin aikina ba wani matsala. Wurin aikina ina yin shi normal. Ina aiki fiye da ma wani ma yana mamaki ma da nake aikin nan. In ba wani ma in an gaya mar ma an ce mar ni ina iya aikin nan, wani zai ce kawai in ba dai ya gani ba gaskiya ba zai gaskata ba zai gaskata.